Mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin kuma wannan tasha tamu mai albarka. Sunana Zainab Abdullahi. Insha Allah yau za mu yi magana ne akan irin nau'in abincin da ya kamata a riƙa yin buɗe baki da su. Masana kiwon lafiya sun tabbatar da cewa cin dabino kafin a ci abinci yana maganin cutar ulcer da kuma kansa na hanji. Haka kuma shan fruit suma yana taimakawa wajen wanke datti kafin a ci abinci. Yana da kyau a riƙa amfani da balanced diet bayan an ci waɗannan abubuwan da muka lissafa, kama daga dangin su ƙosai, alale, waina, sannan kuma za a iya cin shinkafa ko kuma dankali tare da ganye ko kuma nama a cikinsu. Ba a so idan an sha ruwa mutum ya fiye cin soyayyen abu ko gasasshen abu ko kuma abu mai tsami. Yana da kyau mutum ya sa abu mai ɗumi a cikinsa, kama daga dangin tea, kunu, koko ko kuma ruwan Lipton. Babu kyau mutum da zaran ya sha ruwa ya sa abu mai sanyi a cikin shi, domin shan abu mai zafi shi yake taimakawa wajen warware hanji. Babu laifi idan mutum zai sha ruwa ya sha wanda bai da sanyi sosai ɗin nan. Har wala yau kuma yana da kyau idan an sha ruwa a guji cin abu mai yaji da kuma gasasshen abu, sannan a guji cin goro shi ma idan an sha ruwa. Yana da kyau a riƙa shan ruwa akai-akai bayan an sha ruwa har cikin dare ma. Idan so samu ne mutum ya sha 3 to 4 litres a cikin dare. Hakan yana taimakawa sosai ga mai azumi. Iya abin da nake tafe da shi kenan a daidai wannan lokacin. Ku kasance tare da ni wani lokacin domin jin me nake tafe da shi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.